Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. Bidiyon mu na yau dai zai bayani ne akan yadda za ka yi wa mutanen cikin WhatsApp ɗinka vocal ɗaya, ko kuma na ce voice ɗaya, ko kuma text ɗaya, message ɗaya, ka haɗe su duka guri ɗaya. Ba tare na ɓata muku lokaci ba, za mu je mu ɗauki wannan gurin. Bayan mun ɗauki wannan wurin, zai ba mu zaɓuka, ga su nan zaɓi kala shida, sai mu ɗauki a nan. Bayan mun ɗauka, sai mu zaɓi bakin iya mutanen da muke so mu yi ma text message ko kuma voice. Bayan mun ɗauka, yanzu gashi ina son ɗauki mutum bakwai. Bayan na ɗauki mutum bakwai, zan ƙoƙarin danna. Yanzu ya nuna mun gane idan text nake so na yi text, idan ina so na yi voice sai na yi voice cikin sauƙi ba tare na sha wahala ba. Ta wannan hanya za ta kawo maka sauƙi gurin sada zumuncin ka na WhatsApp, ka yi wa kowa voice cikin sauƙi ba tare ka sha wahala ba. Idan yau ne farkon zai ka wannan channel, muna roƙon ka saka ina.